Siyasa abu ne mai muhimmancin gaske, ba abu ne wanda za a yi wasa da shi ba. Siyasa ta nan ne kowa da kowa zai bi matakala ya hau kujeran shugabanci, kujeran iko, ko ya kyautata wa mutane ko ya azabtar da mutane. Duk waɗanda kuke ganin ba su yi daidai ba, ta hanyan ku suka bi suka taka kujeran nan.
Gaskiya ne wannan.
Ta hanyan ku suka bi.
Gaskiya ne.
To sai ku dinga lura ku gane, ba duk wanda ya zo da ₦5, ₦10 za a bi ba. Sai a yi lura, a yi la'akari da kyau ku gane. Saboda makoman, kamar yadda ka faɗa, akwai yara da yawa sun yi karatu ba aiki, ba sana'a, ba kaza, ba kaza. Amma akwai shekaru 2 da suka wuce kuma da aka yi siyasa, an yi amfani da su. Yanzu ana cin moriyansu, an manta da su. Kuma waɗannan da aka yi amfani da su ba za su iya zuwa inda suke ba. Kuma ba za su waiwaye ku ba sai lokaci ya zo kuma.
Mun gode.
In dai kullum za a ce wanda zai ba da kuɗi za a bi, to kullum za a kawo wanda zai azabtar da mutane. Kullum za a kawo wanda zai azabtar da mutane. Ku dinga lura, ku mai da hankali da kyau. Siyasa abu ne mai amfani, kar ku riƙe shi da bayan hannu, ku riƙe shi hannu bibbiyu, kuma ku dinga zama masu hangen nesa sosai sosai. Sosai sosai. To Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa kuma abubuwan da aka yi baya na kuskure a gyara nan gaba. To Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya, Allah ya taimake mu. Na gode muku. Insha Allahu kuma Allah ya ba mu iko da kaɗan da kaɗan. Daman amfanin mutum a duniya, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi alkhairi a cikin mutane, wanda ya fi amfanan mutane, ko kuma wanda mutane suka fi amfana da shi, shi ya fi kowa alkhairi. Khairun nas man yanfa'un nas.